CBN ya naɗa sabbin shugabannin bankunan Polaris da Union da kuma Keystone. Mutum 15 sun mutu a sabuwar tarzomar da ta ɓarke a Papua New Guinea. Bam ya kashe mutum takwas, wasu da dama sun jikkata a Borno. MDD ta yi kiran dakatar da kaiwa jiragen ruwa hari a tekun Maliya.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane
Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Babban bankin Najeriya CBN ya naɗa sabbin shugabannin wasu bankunan kasuwanci a Najeriya. Wata sanarwa da CBN ɗin ya fitar a ranar Alhamis ya ce bankunan da aka naɗa shugabanninsu sun haɗa da Polaris da Keystone da kuma Union. Sanarwar ta CBN ta ce an naɗa Lawal Mudathir Omokayode Akintola a matsayin shugaban bankin Polaris, sai Hassan Imam wanda ya zama sabon shugaban bankin Keystone, sai kuma Yetunde Oni a matsayin shugabar bankin Union. Naɗa sabbin shugabannin na zuwa ne bayan rusa kwamitocin gudanarwar bankunan na da CBN ɗin ya yi saboda karya dokokin da suka yi, ciki har da shiga ayyukan da suke barazana ga harkokin kuɗi. Mutane 15 ne aka rawaito sun mutu a tarzoma da tashin hankali da ya ɓarke a Papua New Guinea. Lamarin ya faru ne daga babban birnin ƙasar Port Moresby bayan 'yan sanda sun tafi yajin aiki kan rashin albashi da ingancin aiki. Nan da nan tarzoma ta fara ɓarkewa a can, inda mutane suka yi amfani da damar wajen fasa shaguna na 'yan kasuwa da sace kayayyaki. Prime Minister James Marape ya faɗa wa manema labarai cewa ya baiwa mutanen da aka yi wa sata a wuraren kasuwanci da gidajensu haƙuri, inda ya ce gwamnati za ta taimaka musu wajen farfaɗo da kasuwancinsu. To a nan kuma aƙalla mutane takwas ne ake fargabar sun mutu sakamakon fashewar wasu bama-bamai a kan hanyar Ingala zuwa Dikwa a ƙaramar hukumar Ingala a jihar Borno. Rahotanni sun nuna cewa mutane da dama sun samu raunuka sakamakon tashin bom ɗin a ƙauyen Kinemba. A ranar Talata, wata majiyar tsaro ta ce akalla mutane takwas ne ake fargabar sun mutu, ciki har da yara biyu, sannan wasu da dama sun samu munanan raunuka sakamakon fashewar nakiyoyin. Majiyar ta ce fashewar bom ɗin ya yi kace-kace da wasu motocin biyu yadda ba za a iya gyara su ba. Wata babbar majiya ta je jami'an farin kaya ta JTF ta ce motocin biyu ƙirar Isuzu da wata babbar mota ce suka taka bom ɗin, kuma ana fargabar kashe kusan dukkan fasinjojin da ke ciki. Waɗannan motocin dai sun bar garin Ingala da misalin ƙarfe 9 na safe yayin da lamarin ya faru da a nisan kilomita 15, in ji majiyar. Wakilinmu ya ruwaito cewa tashin bama-baman ya faru ne a tazarar kilomita 15 daga Maiduguri, babban birnin jihar. To a ƙasashen ƙetare, kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kiran a gaggauta kawo ƙarshen kaiwa jiragen ruwa hari a tekun Maliya da 'yan tawayen Houthi da Iran ke marawa baya ke yi a tekun Maliya. Houthi dai na kai hare-haren a daidai lokacin da ake nuna damuwa kan rikici ya ɓarke a yankin Gabas ta Tsakiya kan yaƙin da ake yi a Gaza. Kwamitin ya yanke hukuncin mambobin ƙasashe na da damar kai kare jiragensu da ke ratsawa tekun Maliya. Jakadan Japan a MDD Kazuyuki Yamakazi ya ce matakin ya aike da kakkausan saƙo. Wannan zai tabbatar da cewa Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ba zai amince da abin da Houthi ke yi a tekun Maliya ba da baiwa mambobin ƙasashe ƙwarin gwiwa. To duka-duka labaran kenan a madadin jami'in da ya tace muku labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, ni da na shirya na karanto Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure ke cewa da ku mu wani lafiya.